كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai. Tsira da amincin Allah sabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, farin jakada. Ina shaidawa babu abu motawa da dacewa da cancanta sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzansa. Shine mai cewa aikin da Allah ya fi so a wajensa shine aikin da aka dawwama ana yi, ba a yi a bari ba, ko da ku kaɗan ne aikin. Hadisin Imam Bukhari, hadisin Imam Muslim. Ya ku yan uwana musulmi, mafi gaskiyar zance shine zancen Allah. Mafi alherin shari'a ita ce shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amura ƙirƙirarrun abubuwa sababbi, bidi'o'i kenan. Duk wani abu da aka ƙirƙire shi a cikin addini wanda bai da tushe asali, to bid'a ne. Duk wata bid'a bata ce, haka kuma duk wata bata tana cikin wuta. Da haka duk wanda ya rungumi bid'a yake aikata abubuwa ƙirƙirarru waɗanda ba su da asali, ba su da tushe, an yi wa'azi an faɗakar yaƙi ya ɗauka, ya sani cewa ya kama hanyar wuta. Allah shirya da mu. Bayan haka, wannan huɗuba tana magana ne akan muhimmancin dawwama akan aikata aikin alheri. Na'am, ni da ku duka mun yi ittifaki cewa yanzu dai muna cikin watan alheri, muna kuma aikata alkhairi. Mu ne azumi, mu ne sadaka, mu ne karatun ƙur'ani, mu ne salati, mu ne zikiri, mu ne kame bakinmu, mu ne kame ganinmu, mu ne kame mutuncinmu, mu ne kame duk abin da zai sa Allah ya fushi da mu. Duk muna ta ƙoƙarin kiyayewa. Saboda me? Saboda muna cikin wani wata mai suna watan Ramadan. To wannan kamewa, wannan ayyuka da ake, Ramadan makaranta ce da ake koya mana wasu ayyuka da ake so mu kula da su a iya tsawon shekarar gaba ɗaya. Idan mutum ya dawwama yana aikata aikin alkhairi, to zai samu kyakkyawan alaƙar zuciyarsa da ubangijinsa. Akwai haɗuwa tsakanin zuciyar bawa da Allah lokacin da bawa ya riƙe wata ibada bai daina ba, ya ci gaba da yi. Wannan yana kawo wa zuciyar bawa ƙarfi, ya ƙara mata dawwama da tabbata da haske akan addinin Allah. Daman dai abin da ake so, mutum ya dawwama ya tabbata akan addinin Allah, kada ya ja da baya, kada yau a ce mutum ya ridda. Shi yasa wasu malamai suka ce, meye hikimar da ta sa aka ce a yawaita ambatan Allah? Yanzu ka yi zikiri da asuba, yanzu da azahar ma an ce kai, da la'asar ma an ce kai, da magariba ma akwai zikiri, in za ka kwanta zikiri, in za ka tashi zikiri, in za ka shiga banɗaki zikiri, in za ka fito ma zikiri, in za ka tafi kasuwa zikiri, in ka dawo ma zikiri, in za ka shiga masallaci zikiri, in ka zauna a cikin masallaci zikiri, in za ka fita ma zikiri, wai in kana tafiya ma zikiri, duk inda kake zikiri, zikiri, zikiri. Menene hikimar da ta sa aka shar'anta mana yin wannan zikiri da Allah ce, ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha zikran kasira wasabbihuhu bukratan wa asila? Me hikimar haka? Ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku yi ta masa tasbihi safiya da maraice. Allah ya ce masu ambaton Allah da yawa cikin maza, masu ambaton Allah da yawa cikin mata, ya tanada musu gafara da lada mai girman gaske. An ce kai zikiri ne don ka rinka tunawa da Allah. An ce kai zikiri ne don ya zama zuciyarka tana da alaka da mahalicci. Ka yi azkarus sabahi, kuma ka zo kai na masayi, ka zo na kwanciya bacci, ka zo na farkawa bacci, ka zo na tafiya masallaci, ka zo na shiga masallaci. Ko yaushe rayuwar bawa gaba ɗaya a liƙe take da ambatan Allah, dan a samu dawamu sila baina qalbil mu'min wa baina rabbih, a samu wato dawwamammiyar alaƙa tsakanin zuciyar bawa da kuma ubangijinsa tabaraka wa ta'ala. Ya ku yan uwana musulmi, ku sani cewa dawwama akan ayyuka na ƙwarai a lokacin da mutum yake cikin lafiya da yalwa da wadata, wannan zai ƙara danƙon alaƙa tsakaninsa da Allah. Abinda nake nufi a nan, ka riƙe Allah ba wai don baka da lafiya ba, ka riƙe Allah ba wai don talauci yake ya dame ka kake neman kai addu'a ya baka wani abu ba da ya baka ka daina zuwa ba.
Ka riƙe Allah lokacin kana cikin walwalarka da wadata da rufin asiri. To wannan bawa yana samun kusanci da Allah. Kuma malamai suka ce irin wannan tunawa da Ubangiji lokacin wadata, tunawa da Ubangiji lokacin lafiya, tunawa da Allah lokacin da kake da mulki, tunawa da Allah lokacin da kake da dama, to yana taimakon bawa a lokacin da ya fada cikin wani bala'i nan gaba. Duk cikinmu ba wanda baya kan hadari. Duk cikinmu kowa yana kan hadari irin nasa, ko dai na ciwo ko na cuta, ko rashin lafiya, ko hadarin mota, ko hadarin jirgi, ko hadarin kaza, ko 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 ba wanda ba wani calamity da yake fuskantar shi. Me amfanin dawwama kana ibada? Me amfanin yawan ambaton Allah? Shine lokacin da Allah ya kaddara maka a kaddara wani bala'i ya faɗo maka, wani masifa ya zo maka, aka shirya maka wani sharri, to a lokacin Allah zai ce wannan ambatonsa da kake yi, wannan dawwama da ibada da kake yi, sai a ɗebo wannan ya zama kariya gare ka akan dukkan masifar da za ta same ka. Wallahi bayan Allah, da yawa Allah yana kare mana wasu masifu da bala'ai saboda dalilin zikiri da ambaton Allah da kama addini da ibada da azumin nafila da salloli da nafilfili nan da muke yi ne da yawa. Kuma shi Allah idan ya zo kare maka, ai ba sai ya gaya maka ya kare maka ba. Da haka ku bi Allah don ku samu ganimar gobe. Mutum ya riƙe Allah saboda in bala'i ya zo mai da sauƙi. Duk wanda ya riƙe Allah, ko sharri ne ya zo, sharrin zai zo mai da sauƙi. Amma duk wanda ya saki Ubangiji yake sakaci, to idan bala'in ya zo ya fi gigita shi, ya illata shi, ya illata masa iyalinsa, ya illata masa dukiyarsa, ya illata masa wajen zamansa, a yi masa barnar da kawai dai mutane za su ce Allah ya sauwaƙe, kuma da ƙir ya miƙe ya tashi. Amma mai kiran Allah, mai dawwama akan bin Allah, to ko bala'in ya zo sai ga Allah ya canja masa da mafi alheri. Ga annabin Allah, Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, bawan Allah Annabi Yunus, wani abu ya samu tsakaninsa da mutanensa, ya masu wa'azi, suka ƙi su bi shi, fushi ya kama shi, ya tafi ya bar garin, ransa ya ɓaci. Yaya Allah ya turo ni wajen ku, na yi muku wa'azi kun ƙi ku saurare ni? Ransa ya ɓaci ya fita. Yana cikin fushin nan ya je bakin kogi yana neman jirgi da zai hau ya tafi inda zai tafi, jirgin ruwa bai samu ba, ya daɗe. Sai can sai ga jirgi ya taho da kaya niki-niki, ya tsaye da jirgi, jirgi ya tsaya, sai dangwala ya shiga. Yana shiga cikin jirgi, an yi tafiya, an je can, tafiya ta yi nisa, sai jirgi ya canja tafiya, sai fara rawa zai nitse. Matuƙin jirgin ya ce alamu yana nuna jirgin nan kaya ya masa yawa, dole sai an rage masa kaya. A ina? A cikin ruwa. Me kayan? Mutane ne kayan. Kowa ya shiru, ya ƙi yadda a rage da shi. Shi dai daman direba bai zai sauka ba, shi bai da matsala. Ya ce ko ɗaya ya fita ko mu mutu gaba ɗaya. Sai aka ce ato, tunda kowa dai baya so ya mutu, a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a, kawai sai ta faɗa kan Annabi Yunus. Aka ce a dai saki annabin Allah ƙuri'a ta faɗa shi a wulla shi a cikin ruwa. Aka daɗa yi, ta faɗa gare shi. Aka sake buga ƙuri'a, Annabi Yunus zai ƙuri'a da ta faɗa kansa. Daga nan ya fara tunani, ya ce kai, akwai wani abu tsakanina da Allah mahalicci na. Ya tuna cewa Allah ya sa shi wani aiki, Allah ya sa shi wani aiki, bai gama aikin ba ya yi fushi ya taho, yau gashi ya gama da jarrabawa. Sai da ya zaɓi da ya zauna tare da mutanen su ta ɓata masa rai, shi ya fi masa alheri shi a ganinsa akan ya zo yanzu gashi zai zo ya faɗa ruwa. Ya yi tawakkali ga Allah, ya tsunduma cikin ruwa. Shine Allah ce wa inna Yunus laminal mursalin iz abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama, shine qira'a din, fakana min al-mudhadhin faltaqamahu al-hut wa huwa mulim falawla annahu kana min al-musabbihin, kana min al-musabbihin, al-mudawamatu ala al-a'mal as-salihah, laula dhalika kenan lalabisa fi batnihi ila Yawmi yub'athun fanabadhnahu bil ara'i wa huwa saqim wa anbatna alayhi shajaratan min yaqtin wa arsalnahu ila 100,000 aw yazidun. Annabi Yunus alayhi salatu wassalam yana tsunduma, sai Allah ya koro wani babban kifi, sai ya buɗe bakinsa, sai ya zo ya haɗiye Annabi Yunus. Bawan Allah bai farga ba, kawai sai gan shi yana juyawa, sai gan shi a cikin cikin kifi. Wani irin kifi ne wannan? Katon kifi, kuma bai mutu ba, yana numfashi, amma sai ya ga shi shi kadai ne, kuma ba a cikin ruwa yake ba. Ya tabbatar wata dabba ta haɗiye shi, ita kam ta tafi yawonta, ta ɗauka ta samu abinci. Duhu shine Allah ce zulumat, fanada fi zulumat, yayi kira a cikin duhu, duhun ruwa, duhun dare, duhun cikin kifi, ko hannunsa baya iya gani. Wace irin rayuwa bawan Allah ne a cikin kifi? Shine Allah ce wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta, fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. A lokacin sai tuna Allah, tun da dama aikin Allah yake yi, ya ga ba zai bari ba. To daman kafin Annabi Yunus kifin ya kama shi, ai yana kiran Allah. Da haka da kifin ya kama shi ko ya cinye shi, kuma ya ci gaba da kiran Allah ɗin. Allah ya ce da ba don falaula annahu kana min almusabbihin, da ba dan Annabi Yunus ya kasance cikin masu yin tasbihi, minal musabbihin, kuma sai ce kana, dama yana yi. Shine abin da ake ta gaya maka, ka lazimci aikin alkhairi, dan in bala'i ya zo maka mala'iku za su ci dawon bawan Allah nan yana yi kaza, yana yi, yana yi kaza. Ba wai in ka fara ka daina ba. La labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah ya ce wallahi sai ya zauna cikin cikin kifin nan, haka za mu yi ta ajiyar sa ya rayuwarsa gaba ɗaya a cikin cikin kifi har Allah ya tashi kiyama, kabarin shi kenan. Amma ina, sai Allah ya bayyana, sai Allah ya sa kifin ya amayar da shi, ya amayar da shi, ya fito, sai ga Annabi Yunus yana rayuwa. Malamai a nan suka ce dawwama akan aikin alkhairi shi ya taimaki Annabi Yunus alaihi salatu wassalam, sannan kuma tunawa da Allah a lokacin da mutum ya shiga bala'i shi ya taimake shi. Kuma wannan yana nuna cewa ashe aikin alherin da kai jiya da shekaran jiya, shekarar bara, shekarar kaza, zai iya kare ka daga wani bala'i da zai zo maka da baka san yaushe bala'in zai zo maka ba, mantawa kake yi. Amma dan adam yana tare da bala'ai masu tarin yawa. Malam, dan uwanka yana nufin ka da sharri da yawa, da wanda ka sani da baka sani ba. Wallahi wallahi wani masoyinka ne a zahiri, amma in ka ji bala'in da yake kulla maka, inda ba dan albarkacin zikiri da ambaton Allah ba, tuntunin da ya kifar da kai ya gama da kai. Ka riƙe Allah, ka samu wani ƙarfi na musamman, ka kama gaskiya, Allah ya maka taimako da agaji, ka fi ƙarfin kowa tunda kana tafiya ne da ƙarfin Allah Tabaraka wa ta'ala. ‘Yan uwana, dawwama akan aikata aikin alkhairi dalili ne na ainihin sa mumini ya samu husnul khatima, kyakkyawan cikawa. Duk wanda ya riƙe wata ibada, ba wai yayi ya bari ba, ya dawwama yana yin ta, ya mutu akan ta, to ya samu husnul khatima, kyakkyawan cikawa. Dawwama akan aikin alkhairi yakan sa mutum ya samu ƙauracewa as-sayyi'at, munanan ayyuka. To tunda kullum kana aikin alheri, ai wannan alherin ya mamaye lokacin da za a bar maka je ka aikata aikin barna. Mai karatun Qur'ani kullum yaushe ya samu lokacin jin kiɗa? Mai karatun Alqur'ani kullum yaushe ya samu kallon tsiraici? Mai azumi kullum yaushe ya damu da zuwa ya je ya aikata fasadi da barna, tunda azumi yana ba da kariya wa dan adam? Ya Allah, ka ba mu husnul khatima. Shi yasa Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Sannan daga cikin amfanin dawwama akan aikata aikin alkhairi kada a bari shine shiga aljanna. Ƙarshen morewar aikata aikin alheri shine zaka shiga gidan aljanna. Ga Bilal, wata rana manzo Allah ya shiga gidan aljanna, Allah ya nuna masa, tunda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama riwayoyi sun zo, Allah ya kai shi gidan aljanna, Ya zagaya gani, kamar da Imam Ibn Kasir ya kawo a cikin littafinsa Kitabul Janna. Allah ya ɗauki manzon Allah tare da mala'ika Jibrilu suka zagaya a gidan aljanna, yana ta nuna masa, ya ce wannan shine kaza, wannan ita ce bishiyar duba. Ya ce mecece bishiyar duba? Ya ce wannan ita ce bishiyar da duk wani suturar ɗan aljanna daga jikinta ake buga shi. Wannan bishiyar duba, duk wasu koguna na gidan aljanna daga tushen, daga gindinta Allah yake fitar da ruwan yake fita. Bishiyar duba, duk wani launi kala, duk wani kala na duniya a jikinta yake. Ya ƙara gaba, ya ce wannan fa menene? Ya ce masa wannan su ne kaza, matan hurul ini kenan. Ɗan adam bai taɓa sanin su ba. Lam yatmishunna insun qablahu wala jan. Ba san duniya ba, ba san komai ba. Kawai wannan an halicce su ne don bayin Allah masu ibada, masu bin Allah. Allah ya musu wata halitta ta kyau, ba abin da ya fi su kyau halitta. Kowane mutum ɗaya a gidansa, a gidan aljanna, yana da mace guda 72. Riwaya ta ce biyu na gidan duniya ne za a dunkule masa a kawo masa, 70 matan aljanna ne. Duk matan aljanna aka nuna masa, aka ce mai duk 'yan mata ne, urban atraba li ashabil yamin, masu tsaran shekaru daidai, masu son mazajensu da ƙauna. Duk Allah ya ta nuna masa. To a cikin tafiye-tafiyensa sai ya jiyo ƙaran takalman Bilal. Ai sai ya jiyo ƙaran takalma, sai ce waye wannan? Sai aka ce ladaninka ne Bilal. Ƙaran takalmin Bilal ne a cikin gidan aljanna. Bai ga gangan jikinsa ba, amma ya jiyo me? Khashfatan alai, ƙaran taharrukin alai kenan, motsin takalman Bilal. Gari ya waye, kamar yadda cikin Bukhari da Muslim, riwayar Abi Huraira, manzo Allah ce ya Bilal, bayan sallah asubahi, haddithni bi arja amalin amiltahu fil Islam, ka gaya mini aikin da ka fi tsammanin samun rahama da jin kai da tanyo da agaji a wajen Ubangiji wanda ka taba aikata shi a cikin musulunci. Wannan wani aiki ne ka aikata? Yace fa inni sami'tu daffana alayka fil janna, na ji karan takalmarka da motsi baina yadayya fil jannati, a gabana na ji motsin takalma. Na tambayi Jibril, ya ce min aikai ne. Jibril bai san an yi wannan abu, wannan Bilal bai san an yi wannan abun ba. Kai, ranar Bilal ya samu albishir mai daɗi. Bilal ya shiru, ya kalli manzon Allah ya ce ya Rasulullah, ma amiltu amalan arja indi, ni ban taɓa yin wani aiki ba da nake tsammanin ta dalilinsa Allah Ubangiji zai bani wannan falala. Yace lam atatahhar tahuran ko tahuran fi sa'ati laylin aw nahar, ban taɓa yin alwala ba ko da daddare ko da rana, yana nufin ko lokacin sallah ko ba lokacin sallah ba, illa sallaitu bidhalika at-tahur ma kutiba li an usalliya. In dai na yi alwala, alƙawari na ne, wannan sunnar Bilal ce shi kuma, in dai yayi alwala to sai ya busar da alwalarsa da raka'a biyu. Ka taba gwada wannan? Yace haka kurin na gani ina so in yi wa Allah bauta, sai kuma Allah ya datar da shi. Ya zama sunna ai, tunda ya faɗa a gaban annabi, annabi ya yi endorsing, annabi ya tabbatar. A wata riwaya ta Tirmizi, Bilal ɗin ya ce ina da wata ɗabi'a kuma, ban taɓa kiran sallah ba, duk kiran sallar da na yi sai na yi raka'a biyu. In dai na kira sallah to ina da raka'a biyu tare da kiran sallah na. Ka duba bawan Allah mai nema a wajen Allah, bai wadatu da kiran sallan ba sai ya yi sallah kuma. Ya ce kuma hadasi alwalata ba ta taɓa karyewa ba. A wannan riwayar ya ce face ina tana karyewa sai na jaddada ta, kuma sai na ga wa ra'aitu anna lillahi alayya raka'atayn, in ga cewa Allah yana bi na bashi raka'a guda biyu, sai na raka'a biyu. Manzo Allah ya ce to wannan shine sababin. Yanzu kaga mudawama kenan, kullun ne. Abin tausayi gare ni da kai, yau mun zama mutanen kirki a watan Ramadan, tsoron Allah ya zo mana har baki kamar zai zuba, amma kuma ana sallah. Ranar da aka yi sallah wasu da daddare sun tafi gidan fati. Ula'ika humul khasirun.
Alladhina khasiru a'malahum. Gobe wani zai tafi gidan facin da yake zuwa. A garin nan malam akwai gidan faci, gidajen faci, gidajen rawa, gidajen kiɗa, gidajen tsiya, gidajen rashin mutunci, gidajen swimming pool, a shiga a yi wanka da maza da ba abun da babu a cikin wannan garin nan mai albarka. Amma yanzu wallahi duk a rufe suke. Ku je ku zagaya. Ana samun ƙananan 'yan iska a kasuwanni ko a tasha, mutum ya sa wa idonsa bula ya je ɗauki abinci ya ci, shi ma yana ɗan ɓuya. Akwai su ɗaiɗaiku ko a wasu gidaje haka a shararu, amma duk gidajen nan da na gaya muku ba customers. Yau ka bincika ka zagaya ka ji duk a rufe suke, daman hutu suke, ba wai an yi Ramadan. Ka duba wani automatic correctional centers kenan da Allah ya kawo a watan Ramadan, gyara hali automatically har hali yana gyaruwa. Amma wallahi malam ana cewa da an yi idi za su koma aiki, za su fara goge-goge da gyare-gyare. Wa zai koma? Dan uwanka musulmi mai azumin nan da kuke tarawihi da shi, ba mamaki wanda kuka zo tahajjudi da shi zai koma. Wace mata za a kai? Wannan dai matar wanda ta saka hijabi tun da Ramadan ya zo. Shaidanu in Ramadan ya zo duk su sa hijabi, idan Ramadan ya fita su cire hijabi. Duk Allah yana kallon ku tabaraka wa ta'ala. To wannan yana nuna mana haɗari mutum ya wayi gari yana aikata wani aiki, kar a wayi gari aikin da kake watan kake bautawa ba Allah ba. Me yasa? Ai Ramadan din ba Ramadan ake bauta ba, Allahu Ramadan ne, Rabbu Ramadan ake bauta mawa, Ubangijin Ramadan ake bauta mawa. To yaya a Ramadan ka gyaru kuma yanzu ana yin sallah sai ka daina, kenan watan kake bautawa. To ka je watan ya baka lada tun da yana bayarwa. Yan uwana, dawama akan aikin alkhairi yana sa Allah ya so mutum. Idan ka samu soyayyar Allah, in ka samu yardar Allah, ana samun soyayyar Allah a duniya, ana samun ƙarshen darajar bawa a gidan aljanna shine samun yardar Allah. To ka gama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa cewa kamar yadda zo a hadisul qudsi, bawa na bai zai gushe ba yana neman kusanci gare ni bin nawafil. Allah da kansa ya ce ana neman kusanci zuwa gare shi bin nawafil. Me nawafil? Nafilfili. Nafilfilin sallah yana kusantar da kai da Allah. Nafilfili na sadaka yana kusantar da kai ga Allah. Nafilfili na azumi, Litinin, Alhamis, ayyamul bid, siyamu Dawud, yana kusantar da kai ga Allah. Wai mai bawa yake nema ne irin sama da ya samu kusanci da Allah? Yace duk wanda yake wannan zai samu kusanci da Allah. Idan ya kusanci Allah kuma, hatta uhibbahu, Allah ya ce zan so shi. Kaji Allah ya ce yana son ka, Allah yana son ka. Ya ce fa idza ahbabtuhu, idan na so bawa na, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama ni ne jin sai da yake ji. Kamar yaya? Duk abin da zaka ji, abin da Allah ya yarda da shi ne zaka ji. Kunnen ba zai yarda ya ji abin da Allah baya so ba. Wa basarahu alladhi yubsiru bih, zan zama idonsa da yake gani. Wa yadahu allati yabtishu biha, zan zama hannunsa da zai taba duk abin da zai taba, abin da Allah ya yarda da shi ne. Wallahi hannunka ba za a bar shi ya taba haram ba. Wa rijluhu allati yamshi biha, zan zama kafarsa da yake tafiya da ita. Yace wala in wa in sa'alani la utiyanna, wannan bawa wallahi idan ya tambaye ni wallahi sai na bashi. Wa in ista'adani la u'idanna, idan ya nemi tsari na kuma wallahi sai na kare shi. Malam Allah ne yake rantsuwa akan wannan, ya ce babu abin da ne taraddudi in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Walillahi al-masalul a'la, ya rabbi ya rabbi amanna bik. Yace irin kaiwa da komo wanda na yi wajen ɗaukan ran mumini. Allah in ya tura a ɗauki ran mumini, shi da kansa Allahu ta'ala madaukakin sarki mai tausayi mai jin gai, ya ce ga bawana yana ibada, ga bawana yana bina, ga bawana yana min da'a, lokacinsa ya ƙare, na tura a ɗauko ransa kamar ka a ɗauki ransa, saboda mumini ne, kamar in bashi ya ci gaba. Kuma na lura ya karahul maut, mumini ne amma baya son mutuwa, yana son a bashi ya ci gaba da bauta wa Allah. Yace amma ina wa akrahu musa'atahu, ni kuma bana so in bata masa, bana so na bata masa. Allahu akbar. Me yasa bawa ya samu wannan matsayi? Shine almudawamatu alal a'mali salihah. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani cewa idan Ramadana ta kare, yau da Ramadana ta zo ƙarshe, 'Yan kwanaki iris suka saura a yi fatiha an kammala, sai kuma mai nisan kwana baɗi da rai da lafiya, Allah kai mu da rai da lafiya. To mutane sun kasu kashe uku, ku ji su sai ka ji a ina kake. Mutanen farko su ne mutanen da suke ala khairin wa ta'a. Daman asali kafin ayi Ramadan daman suna kan alkhairi, suna kan yi wa Allah da'a. Lokacin da Ramadan ya zo sai suka daɗe naɗe hannayensu, suka daɗe naɗe ƙafafuwansu, suka naɗe damtsansu, sai suka ninka aikin da suka saba suna yi. Daman suna yi, amma da Ramadan ya zo, tun da Ramadan ne sai suka ninka. Kaji abin da ake nufi? Daman suna yi, amma Ramadan ya zo sun ninka. Ya ninka na filfilinsa, ya ninka yawan sadakansa, ya ninka yawan karatun ƙur'aninsa, ya ninka yawan tubansa da istighfarinsa, ya ninka yawan lazimtan masallacinsa, suka ninka. Allahu akbar. Suka mai da Ramadan ganimatar rabbaniyya, wata ganima ne ta Ubangiji da Allah ya kawo, za su wawashe ta, wani bonus ne. Kaji masu imani warwaso suke a Ramadan, a yi maza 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 a aikata aikin alkhairi don kada watan ya wuce. Aka ce istaksaru min alkhairat, suka yawaita aikin alheri, can su ne, can su ne, can su ne. Shi fa mumini aikin alherin Ramadan fa ba wai sallar tarawih ba ne kawai, a'a, yana tafiya ma yana alheri, tare da iyayensa yana alheri, iyalinsa ma suna samun canji, ƴaƴansa suna samun canji a wajensa saboda Ramadan. Mu'amalarsa tana canjawa, alkhairinsa yana yawa saboda zuwan Ramadan. Istaksaru min alkhairat, suka fuskanci rahamar Ubangiji, suka miƙa hannu, suka ce Allah ka bamu. Suka gyara abin da ya kubuce. Da sun yi sakaci akan kaza, suka ce yanzu bari su gyara. Tuban da basu yi ba bari suka ce bari su yi shi yanzu. Suka rage bacci, suka hana idan su bacci. Ana bacci suna tsaye a masallaci sujjadan wa qiyama. Ramadan tana karewa, illa wa qad alat rutubatuhum inda Rahman, face matsayin su sai da ya kara matsayi kuma a wajen Allah. Sakamakon ana gama Ramadan kawai sai suka samu ƙarin darajar matsayi, imani ya ɗaukaka, daraja a wajen Allah ya ɗaukaka. Sannan suka nisanci wutar jahannama. Ibadar da suka yi a Ramadan ta nisanta su jahannama. Ya Rabbi, ka sa mu cikin waɗannan bayin Allah ka san farko. Na biyu, su kuma mutane ne da kafin Ramadan fi iradin wa ghafla, kafin Ramadan ta zo sun kau da kai, suna cikin gafala, suna cikin rabkana. Yana zuwa sai suka zama salihan bayi, sai suka gyaru. A yanzu Ramadan ne, a yanzu ko shaidanci ne wasu ya ce a bari sai dai bayan sallah. Wannan idan ya mutu a unguwarsu ba sai a kira limamin unguwarsu a ce wai ya zo ya mai sallah. In wannan ya mutu sai ubansa ya zo ya ce ɗana ya mutu musulmi ne, a zo a mai sallah. Wallahi akwai yaran da ba su azumi, wallahi akwai 'yan matan da ba su azumi. To irin waɗannan Ramadan ɗin ya shiga ya fita ba abin da ya ƙare su da shi. Waɗannan su ne al-akhsarun, su ne al-khasirun, alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya. Manzo Allah yana cewa Allah ya tirsasa hancin mutumin da watan Ramadan ya shigo sun salakha har Ramadan ɗin nan ya fita ba a gafarta mai zunubinsa ba, wannan yayi asara. Hadisin Imam Tirmizi, Albani ya inganta wannan hadisin. Imam Al-Hasan Al-Basri yake cewa Allah ya kawo wata Ramadana wuri ne na tsere da musabaka ga bayan Allah masu imani. Yace wasu sun yi musabaka sun rabauta, wa takhallafa akharuna fakhabu, wasu kuma sun ja da baya sun yi asara sun taɓe, inji Imam Al-Hasan Al-Basri. Yace abun mamaki min al-la'ib ad-dahik, mai dariya mai wasa, wanda ranar kiyama za ta zo yana kallo ana yin sakayyar gidan aljanna ga wanda suka kyautata suka yi ibada, shi kuma yana cikin almubtiluna waɗanda suka yi asara. Ya kai wanda kake zunubi ka koma zunubinka, ka sani ubangijin da ya hana ka ɓata masa, ya hana ka sabon Allah kafin Ramadan, shine dai na Ramadan kuma shine na bayan Ramadan, shine ubangijin Muharram da Shawwal, shine Sha'ban, shine Ramadan, shine Zulhajji, shine Zulqa'da. Ubangiji ɗaya ne ake bautawa, ba guda biyu ne. Ya zaka koma ka ci gaba da saban Allah bayan Allah ya tsarkake ka? Yaya zaka koma cikin saban Allah Tabaraka wa ta'ala bayan Allah ya kankare maka zunubinka? Yanzu Allah ya yanta ka daga wuta, wataƙila ka shiga cikin yantattun wuta, kuma ka ce wa Allah ba na so ka daɗa komawa.
An yanta ka ba a watan nan, an yanta ka, kayi sallah, kayi ibada, kayi azumi, shikenan kuma ana koma sai ka koma ruwa, ka je ka koma aikin yan wuta. To ya za a yi da kai? Sai a barka ga da komawa, kayi asara. Allah ya sa takardarka ta zama fara daga zunubai, ka zo ka ɗebo gawayi ka bakanta takardarka. La ilaha illallah. Yan uwana musulmi, ku sani kowane abu yana da alama. Daga cikin alamomin karɓan aiki shine almuwasalatu fihi wal mudawamatu alaihi wal istimraru alaihi, ka ci gaba da yi. Na'am, ba lalle ne a yi ta sallah irin ta Ramadan ba, amma kuma ya zama ana da wani kaso da ake. Na'am, ba lalle ne a ci gaba da karatun Qur'ani irin na Ramadan ba, in an yi haka an kyauta. To amma kuma kada mutum ya yanke ya daina yi gaba ɗaya. Lalle ya zama ka ɗauki wani training na musamman da za ka ci gaba da yi, ka nuna wa Allah fa a shirye kake ka bauta masa, ko da a watan Shawwal ne. Da aka ya koyan uwana, mai hankali a cikinmu shine ya zama ya lura shin aikinsa an karɓa ko ba a karɓa ba. Alamar karɓuwan aiki, a ga ka ci gaba da aikin alheri. Alamar ba a karɓi Ramadan ɗinka ba, a ga ka ɓarar da shi tun daga bayan sallah, ka shiga uku. Lallai idan har Ramadana ta ƙare, in Ramadan ta zo ƙarshe, to ubangijin Ramadan ya ƙare. Idan Ramadana ta ƙare, to aikin mumini ya ƙare. Yanzu aikin mumini sai a Ramadan? Yanzu karatun Ƙur'ani sai a Ramadan? Yanzu sallar daren sai a Ramadan? Yanzu sadakar sai a Ramadan? Yanzu kaza sai a Ramadan? Aikin mumini ko yaushe ne yana ci gaba, baya dainawa. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin. Wasu mutane yau sun saba da sallar jam'i, amma abun mamaki, ana gama Ramadan sun daina zuwa jam'i. Na rantse muku da Allah, ɗaya tak ba biyu ba, akwai wanda ba a ganin sa a masallaci jam'i sai in a Ramadan. Wataƙila makocinka ne, wataƙila babanka ne, wataƙila yayanka ne, wataƙila dan uwanka ne. Da Ramadan ta yi zai rinka ɗauko sallayarsa, amma ana gama Ramadan ka daina ganin sa a masallacin unguwa yana zuwa jam'i. In kaga ya zo jam'i, to Juma'a ce zo, shi ma kar a masa fenti anguwa a ce baya zuwa Juma'a, ya koma inda yake. La ilaha illallah. Allah ya sa baka cikin irin waɗannan. Wasu sun saba, bakinsu ya saba, sun yi azumin baki, sun daina giba, sun daina annamimanci, suna jin tsoron ƙarya, saboda waɗannan duk suna karya azumi, amma kuma ana yin sallah sai su koma. Ina wanda idon sai ya azumi ya zama mutumin kirki, wayarsa duk baya buɗe abun kallon banza, ya zama salihi, baya buɗewa. Wasu talabishin ɗin ma zani ake sa musu, sai dai masu kallon Sunna TV ko Afirka TV ko wani ba za a kalla ba, amma wallahi ana yin sallah za a ɗauko fima-fiman nan a ci gaba da sawa. La ilaha illallah. Ina wanda kunnensa ya kiyaye daga jin haram, ya kiyaye daga jin giba, ya kiyaye daga jin annamimanci, ya kiyaye daga jin kiɗa da waƙa. Yau da Ramadan da wahala kaga mutum yana kunna kiɗa da waƙa yana yi, amma Ramadan tana sauka sai ka ji wayarsa kiɗa da waƙa, a daidaita sahunsa kiɗa da waƙa, shagonsa kiɗa da waƙa, ofis ɗinsa kiɗa da waƙa, rediyonsa kiɗa da waƙa, motarsa kiɗa da waƙa. Na rantse maka da Allah ɗaya, riwaya ta zo ingantacce, duk mutumin da ya lazamci jin kiɗa da waƙa ana jiya masa tsoron ya mutu yana munafiki. Babban sha'ani ne fa, babban hadari ne fa. Kuma suka ce yurisun alghina yurisun nifaq, kada-kada da wake-wake suna gadar da munafurci a zuciyar ɗan adam. Mai jin kiɗa da waƙa, ranar kiyama za a narka ruwan dalma ta wutar jahannama, dalma ta zama ruwa a ta tsiyaye masa a kunnen dama, yana fita yana shiga sai ya kwaranye ƙwaryan kan gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yau ka duba yadda mutane suka mai da kiɗa da waƙa halal halal. Wayarka da kiɗa da waƙa ake kiranka, ya ahlan sunna, ya mai son annabi, ya mai tsoron Allah, motar ka kiɗa waƙa. Wallahi kiɗa da waƙa haram ne. Gidanka ba hijabi, kiɗa da waƙa kullum. Baka ma taɓa jin cewa Allah zai tambaye ka ba idan ka ji kiɗa da waƙa baka kashe rediyonka ba. Ka shirya hisabi ranar tashi alƙiyama, ka ji ƙur'ani, ka ji wa'azi, na'am, ka kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Imamu Ibn Kasir ya kawo har yanzu a cikin littafin na Kitabul Janna, ya ce yayin da aka haramta wa mu'minai jin kiɗa da waƙa a duniya, idan suka zo gidan aljanna sai Allah ya ce wa matan hurul in, ku zo ku yi ta musu waƙe-waƙen da suke so irin wanda a duniya aka haramta musu.
Aka ce matan hurul ain nan za su rinka buga waƙa a gidan aljanna, a gidanka, irin waƙar da kunnen ɗan adam bai taɓa ji ba. Ɗan aljanna zai zo ya miƙe, ya ɗaga ɗaya kan ɗaya ya ɗora, ana masa waƙa yana shaƙatawa. Annabi ya ce ina wanda aka haramta musu shan giya a duniya, suka haramtu, suka yadda, suka haramta. To a aljanna akwai khamrun, gidan wato kogi na giya, kogi na giya, kogi guda. Fiha anharun min ma'in, anharun min asalin musaffa, anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa, wa lahum fiha min kulli thamarat. Allah ce komai akwai. Me yasa a duniya an ce kar ka sha, ka haƙura? Wasanni da aka hana duk a cikin aljanna akwai. Idan ɗan aljanna ya sha'awar yayi wani wasa a duniya da aka haramta masa, kawai sai Allah buɗe masa iya ganinsa, sai ya ga wannan wasannin kawai. Wani ya zo ya tambayi annabi, ya ce ya Rasulullahi, idan mutum yana son ɗa a gidan aljanna ya za a yi? Sai annabi ya ce ai ba haihuwa gidan aljanna. Ya ce to idan yana so fa? Sai aka ce to zai samu, ai duk ɗan aljanna in ya buƙaci abu sai Allah ya bashi. Da ɗaukan cikin, da girman jaririn, da haifinsa, da komai da komai, duk a lokaci ɗaya ne kurin tsundum za ga yaron ya fito. A riwaya aka ce duk matar da aka sadu da ita a gidan aljanna, ana girma saduwa da ita za ta koma yadda take, sabuwar budurwa, sabuwar budurwa. Duk namiji yana da sha'awa, yana da ƙarfi, yana da lafiya, komai akwai. Mu yi haƙuri mu ci moriya a duniya, mu yi haƙuri da duniya, mu ci moriya a lahira. ‘Yan uwana, mu kiyaye, Allah kiyaye mu. Daga ƙarshe akwai abubuwan da aka shar'anta mana mu kula da su a cikin wato yake da alaƙa da wannan azumi, shine sadaqatul fitr ko zakatul fitr. Shine Allah ce qad aflaha man tazakka. A cikin fassarar da yawa da malaman tafsiri suka yi akan qad aflaha man tazakka, ya rabauta wanda ya cire sadaqatul fitri. Wallahi tun shekaran jiya mutane kira na suke, malam yanzu wannan sadakar dole sai an yi ta, yanzu malam halin nan da ake ciki, yanzu halin kwanan shinkafa kaza, kwanan masara kaza. Subhanallah. To hukuncin sadaqatul fitri, duk wanda ya san ranar idi yana da sauran abinci bayan abincin da zai ci ran sallah, akwai wani dan saura, to wajibi ne sai ya cire sadaqatul fitri. Wanda ko bai da shi, iya na sallan ne kawai, bai ajiye abinci, bai da iko, to ka zauna cikin waɗanda za su ci, a kira ka a baka ka karɓa. Duk wanda kai kake ciyar da shi yau, ciyar da shi ya zama wajibi yana ƙarƙashin ka, to duk sai ka cire masa, da ƙaramin yaro da babba, har wanda baya azumi, da namiji da mace da bawa da ɗa, amma musulmi. Kamar yadda riwaya ta zo cikin Bukhari da Muslim, riwayar Imam wato Abdullahi dan Umar rahimahullah. Lokacinta tana zama wajibi ne da zarar an ce maka an ga wata. Ana cewa an ga wata, kafin gobe a tafi sallar idi, sadaqatul fitri ta zama wajibi. Shine waqtul wujub, lokacin wajibci. Amma waqtul jawazi, lokacin halaccin ka fitar, kwana ɗaya kafin sallah, kwana 2 kafin sallah, irin yau da gobe kenan. Tun yau da gobe cire kayanka, ka irga iya adadin kayukan da suke cin abinci a gidanka, tun daga kan matarka ko tun daga kan mamarka har zuwa jariri. Malaman fiqh suka ce an so ɗan jariri ma da yake cikin ciki da ake tsammanin haihuwarsa sai ma a cire masa, duk neman lada ne. Ya ake cirewa? Kwano ɗaya cikin ruwa shine ake cirewa. Shinkafa ne, masara ne, dawa ne, gero ne, Allah ya hore ma, duk abin da zaka bayar ka bayar. Shi mai amfanin sadaqatul fitri, yan kurakuran da aka samu a cikin Ramadan, wataƙila ka ɗan yi laifi, ka ɗan kalli wani abu na haram, ka yi sakaci, wataƙila baka tashi ba ka yi ibada, wataƙila baka yi kaza ba, istighfarin ka baka yi ba, ko ka ɗan rauna ne azumin naka ta wani guri, ka je kasuwa ka kalli matan mutane, ka je kaza ka yi abin nan, musamman ɗan kasuwa ma a ce ba zai sadaqatul fitr ba, kai da kullun idan ka gashi nan abin da sai Allah, sai dai Allah tsawake. To kun ga amfanin sadaqatul fitr, idan ka cire zai wanke maka tas azumin ka, sai shiga wajen Allah babu komai. Ina fatan kuna ce fahimta. Abu na ƙarshe sai kuma azumin sitta Shawwal, aikin maza kenan, mutanen ƙwarai. Manzo Allah ce duk wanda ya azumin Ramadana sannan ya biyo da sitta Shawwal, Allah zai bashi ladan kamar yayi azumin zamanin sa gaba ɗaya. Jama'a, azumin sitta Shawwal an yi umarni a yi ana gama Ramadan. Karman sun ce Sun dan karhanta cewa kar a haɗe shi, kada jahilai su ga haɗe yake, ka dan huta kwana ɗaya biyu. Amma washe gari ka ɗauka duk ya halatta ka jera shidan kalami lafiya, wallahi za ka kamar baka yi ba. Duk wanda ya yi azumin sitta Shawwal, Allah zai rubuta masa ladan azumin shekara. In ya haɗa ma da na Ramadan, kana da azumin full shekaran nan a wajen Allah, ka yi azumi gaba ɗaya. Wanda yake da ramuko a kan shi, ya yi ƙoƙari ya yi ramuwan kafin ya sita Shawwal. Amma in ya ga zai takura, to an ba shi dama, tun da shi wakati lokacin ramuwa wakti ne muwassa, yalwataccen lokaci ne a shari'a kai ramuwa. Shi kuma sita Shawwal mudayyak ne a bisa zance daga cikin maganganun malamai. Iya sita Shawwal din za ka yi, to fara yin sita Shawwal, daga baya sai ka zo ka yi wannan azumi na ramuwa. Matar da bata yi azumin Ramadan ba, to za ta yi sita Shawwal in tana so. Eh, in za ta rama Ramadan sai ta sita Shawwal ɗinta, ko kuma ta yi ramuwarta sannan ta zo ta yi sita Shawwal. Amma da yawa malamai suna cewa ka sauke na farillan kafin ka zo ka yi na nafila ɗin. Kar ku manta da sita Shawwal, ku sa 'ya'yanku su yi, ku sa a masallatai a yi, a ci gaba da kawo abun buɗe baki a masallatai iya tsawon watan nan sita Shawwal. Da yawa alhazanmu in sun tafi aikin umra, za ga ba sa dawowa sai sun gama sita Shawwal, saboda suna wurin masu imani. Za ka zo masallaci da dabino da lemo da ruwa da komai da komai. Mu ko yau tun da ana yin sallah, mai dabino ya daina kawo, mai kosai ya daina kawo, mai lemo ya daina kawo, kowa ya tafi. To wani kuma bai da inda zai sha ruwa sai a masallaci. Ya Ubangiji, ka yafe mana. Allah ka sa mu cika da imani, ka karɓi ibadan mu, ka sa aljanna makomar mu. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.